Alhamdulillahi, mun gode mu Allah. Sunana Ali Zuma na Bala Shagari na Altina Shehu Kajiji na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi na Emir ɗan Sadau na Sani Gwamna Mayanci na Bello Wadata Mafara. Malam Ishu'u, yau ga magindin ice, ga magindin mangoro. Wannan gindin mangoro yau na zo shi da ƙarfi. Allah ya kama min, ba yi na ba, yin Allah ne. Da Allah ya kama min, yanzu ɗiyar Jafaru da za ta yi aure, Allah ya kama min, na wanye da ita. Yanzu ko na mai da martani wurin waɗanda na koya min wagga sana'a. Na mai da martani wajen Gundumi da Balan Bakoshi. Insha Allahu, ba yi na ba, yin Allah ne. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. In ka ga ka samu Allah, kar ka taɓa cewa ga wanda ya baka. Babu wanda ya baka in ba inda lahi. Allah ne ya baka. Kuma ni abina daga Allah ne. Abina daga Allah ne. An yi faɗa ma 'yan dambe kar su zo gidana. Ga abin da nika yi, 'yan dambe na gaya min. Amma yau an waye gari, da ni gode ma Allah, yau an waye gari. Duk wani mai gidan dambe a Najeriya, mu biyu ne, da gani sai Ɗan Liti. In ba ka Kano, kana Abuja. Allah ɗaya a haka. Kuma wanga Ɗan Liti mataimakina ne. Mataimakina ne Ɗan Liti. Ni akwa da ne, to shi an mataimakina. Kuma wannan Ɗan Liti a Najeriya ɗan wasa ne na ƙasa. Yana kokowa, ni kuma ina dambe. Kuma Allah ya kaɗo shi. Tarihin Ɗan Liti da yana kokowa, kan dan ma ya bar kokowa tun yana yaro, yaron Jafaru ne. Yaron Jafaru ne Ɗan Liti, kowa ya sani, duk wanda an Najeriya ya san Ɗan Liti yaron Jafaru ne. Don hakan ga kuma Jafaru ya kawo shi ga hannuna. Yau ga mu nan mutane na son mu gama mawaɗa yau da gobe, yau da gobe, har Ɗan Liti ya gane, ni ma ni gane, mutane na zuga ni akan Ɗan Liti, mutane na zuga Ɗan Liti a kaina. Daidai da sakan ɗaya, Ali Zuma, radda na tashi zamana na duniya, ban taɓa kwana da baƙin cikin wani ba. Kuma yanzu ni Ali Zuma ba ni adawa. Duk mai adawa ta na bashi da Allah. Ba ka iya komi, Allah ya bani lokaci. Ba ni ni ba kaina ba. Allah ya bani wannan lokaci. Allah ya bani wannan lokaci. Ba kaina ba. Allah ya ban wannan lokaci, Ishu. Abin nan daga inda lillahi ne. Ko ka hushi da Ali Zuma, ka hushi da banza. A rayuwana na duniya, ni ɗaya an mutum wanda bai taɓa, Ishu, in yanzu ka ga na bugayya da mutum, Ishu, baka taɓa gani a rayuwata ta duniya. A rayuwata ta duniya na kai gobe. Ni da na gaba da kai na wuce. Don haka alhamdulillahi, na gode ma Allah, na yi bikin ɗiyar Jafaru da za ta arme Juma'a gada attaye ran Juma'a. Bauchi za a ɗaura ma ɗiyan mu aure. Muna gayyata kowa da kowa, kudu da arewa, ba mu ɗebe kowa ba. In dai za ka zo, ka kire ni ta waya, ran Juma'a za a ɗaura ma ɗiyar Jafaru aure a Bauchi, kuma Bauchi za ta yi aure. Don hakan ga mu Allah ya kama muna, da Allah ya kama muna, Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu. Ba mu ne taimaki kanmu ba, Allah ya taimake mu. Kar ka ce wai Ali Zuma ya ƙoƙari kaza kaza, ba ƙoƙari na na ba, ƙoƙarin Allah ne.
Don Allah shi ya kama min ni wannan abu. Allah shi ya kama min ni wa wannan yarinya abu, kuma Allah ya taimake ni, Ɗan Liti na Kano ya turo min da 50,000. Ni ko nan sai na ɗauki 700,000 da an ka samu bakin gate, 750 da na samu bakin gate, ni ko na baya na cika su 800,000 ni ba yarinya. Kuma ni kiri yarinya, ni kiri yarinya, ni kiri uwar yarinya Ishu, ni ƙi ba kowa Ishu kuɗi da Allah ya min nasibi da ɗan ɗan Jafaru da ƙanin Jafaru da wan Jafaru, babu wanda bai taho gidan gaba, amma gaba ɗaya na ƙi ba su kuɗin nan Ishu. Nake da Rakiya matar Jafaru. Mahaihi Ishu shi ya san ciwon ɗa ne. Mahaihi shi ya san abin da ɗa ne ka so. Mahaihi shi ka tanadan ma ɗa ne abin da zai ci gaba. Amma ba mu ba 'yan baranda kuɗi. Na kiri Rakiya ta turo min lamba akawun, kuɗi ƙasa.
Ban Safiyanu gaban Aleka.
Kuɗi ƙasa, gani ga Ɗan Gero, ga Safiyanu, ga Alika, ni tura kuɗin nan 800,000. Da tura ba a wuce minti 3 ba Rakiya ta ce kuɗi sun shigo, sun shigo lahiya. Ni ji wani daɗi gare na wanda wallahi wallahi ƙila da an ka ɗaura min arme ɗaya ni taɓa jin daɗi irin jiya akan lalurar nan ta ɗiyar Jafaru. Da ɗi uwan nan ta ce ta ga kuɗi ta sun shigo, sai hankali na kwanta. Kuma ku 'yan dambe masu yi yanzu da waɗanda na bari, ko mutum na so ƙungiya ga ta mutu, ba ta mutuwa in dai muna da rai. Duk wani abu ya faru ya tashi, duk inda ɗan dambe yake, ko ƙauye yake, ko ɗaki biyu, in dai ka biɗe mu, muku in Allah da za mu taimaka ma. Ku yi ƙoƙari ku riƙa lambobin wayan mu. Akwai waɗanda muka zanna da su, suna da rayuwa, mun yi hulɗa arziki da su, mun yi mutunci da su, amma ba su da akan ba su waye ba, ba su riƙa lamba waya su kire ka. To mun faɗa mu duk inda mai ɗan dambe ke, in dai mun tashi tare da kai, ka san mu, mun yi hulɗa da kai, kai ko ba mun yi hulɗa da kai ba, in mun san ɗan damben ƙwarai kake, ka riƙa lambar mu, in abu ya same ka, ko suna ko aure ko mutuwa, to za mu zo mu yi ma gaisuwa, kuma za mu tanadi abin da za mu taima da shi da ikon Allah. Ba yi na bayan Allah ne. Ishi
Wannan wani tsari kenan ka kawo?
Tsarin da ni kama ƙungiyar 'yan dambe, duk ɗan damben da ya dambe Najeriya yanzu ni a shugaba ne. Kuma ni lokaci na in Allah da ba yi na ba yin Allah, sai dambe ya samu ci gaba. Ni lokaci na Ishu, ba yi na ba yin Allah, wallahi da yadda Allah, sai da yadda Allah da iyawa Allah, ba iyawa ta ba, sai dambe ya ci gaba. Ba mu yadda mun yi dambe mu zan kara zube. Ba mu yadda Ishu mun yi dambe mu zan kara zube. A ba mu yadda. Kasan Ishu, Jafaru yaro na na wanki ya kai mi na Bacirawa da kaka ji ana waɗin na Bacirawa duk Najeriya, ni ne koya mana Bacirawa dambe. Ni ne fara ɗaure mai hannu ne na Bacirawa, wallahi yana gidan gaskiya, ina gidan ƙarya. Wallahi ni na fara ɗaure mana Bacirawa hannu kai silma abin ga Rijiyar Lemu. Ni na fara Rijiyar Lemu. Daga nan muna dambe Rijiyar Lemu, aka zo aka jaye ni su Alhaji Garba, mun kai wa kai silma. Daga nan na ɗauko Jafaru gurma, daga nan ɗauko na Bacirawa, mun kai wa kai silma. Duk wanda a Kano Kurna, duk wanda a Kano wanda ya san zama na Kurna, Muna tahowa Kisgadi dambe, ya san haka. Kowaye kai ka san haka. Ka san na Bacira yaro nana. To shi ma Allah ya mai rasuwa, ya bar ɗa namiji. Ina nan haƙi in dai ina da rayuwa, Allah bai an shirye na ba. Ina nan ina jiran auren yaron nan.
Ya nuna mana.
Yadda kasan Jafaru, Allah ya taimaka na cika guri na ga marigayi Jafaru. Da yadda Allah ina da rai, Allah bai an shirye na ba, sai na cika guri na ga ɗanɗan na Bacirawa. Da yadda Allah ba yi na ba.
Ka taimaka mana.
Kuma inda ni gode ma Allah, da Allah ya bani gidan dambe Abuja, ba wanda ya kusatacce ni nake tare da shi duk duniya, mu kaina don muna yara kamar ɗan Gero. Ga nan tare da abina. In ni ci ya ci, in ni sha ya sha. Kuma insha Allah babu abin da zai buwaye mu.
In Allah ya
Da yadda Allah duk abu ya taso in gidansu ɗan Gero ne, wallahi yanzu muna murƙushe shi. In gidanmu ne yanzu muna murƙushe shi. Ba sai mun biɗi wani samfota ba namu dada. Ishu, inda ni gode ma Allah, ka san ina da mai gida a cikin masu gidaje na. Wallahi a cikin masu gidajen ga da kaje ina lisawa ma, gaba ɗaya babu wanda bai taimaka min. Babu gaba ɗaya ɗinsu, kuma kowa na nan da rai. Duk cikin masu gidaje na wallahi Musa ba mai yi da ya rasu. A cikin masu gidaje na waɗanda daga kuri da su Najeriya lokacin dambe na, wallahi Musa ba mai yi ɗaya rasu. Amma Buba Marwa na nan da rai ne. Ina gaya maka, ni Ali Zuma na gode ma Allah. Allah ya bani mu jama'a na arziki, kuma Allah ya bani jama'a ɗan mutunci, kuma masu ƙannata. Har gobe har jibi ni ɗaya a ɗan damben da aka kira, ka ga mai gida ya kiri ni, ya ce yau yana son gani na. In zo ka ga ya ɗauki 100,000 ko 200 ya bani. Ai kaga na gode ma Allah, Ishu. Na gode ma wasan da ni, na gode ma damben da ni. Ina damben nan uwaye na na samun albarka. Ina damben nan uwaye na na samun albarka. Wallahi da dunni to sai ubana ya ce insha Allah da yadda Allah lahiya lau zan gama da dambe lahiya. Kuma ni gama shi da ni gama dambe lahiya. Ina gama dambe ana bani coach Ido. Ina gama dambe. Ina gama dambe ana bani coach Ido. Yau ga ni nan cikin garin Ido ina ansa kuɗi ƙasa mai sunan kuɗi, ina ansa 143,000.
Salati.
Kaga alhamdulillahi, kaga na gode ma Allah. Gani nan da gidan dambe, gani can duk abin da an ka tashi an ka kira na ƙari. Kuma na tashi ana bani coach ɗin nan zuwa yanzu 2001 zuwa yanzu na ci ma Iddo gold 20 daidai. Silba na ci musu 13, ni ci musu burus bakwai. Don haka alhamdulillahi na gode ma Allah. Ni Ishu'u yanzu ga inda na gode ma Allah, Allah ya taimake ni. Duk abin ga da nika yi, duk abin ga da nika yi, duk abin ga da nika yi, babu mai kira na ya ban shawara. Kana ji ana cewa Ishu'u Ali Zuma bai jin shawara. Ishu'u ni da at tare da furo, ni da at tare da farfesa. Farfesa Kawoji nake tare da shi. Radda nake ban taɓa kwana biyu, uku, huɗu, Farfesa Kawoji bai kiran ko ni kire ba. Da ya ga abin da ba na daidai ba gare ni, ko ku na yi ba daidai ba, yanzu na kira na ce in gyara wuri kaza, in gyara. Kaga sai in gyara. In na ɓanna sai in gyara. In ban ɓanna ba na yi daidai, sai ka ja ce abin nan da ni ya yi daidai, kuma Allah mai albarka. Duk abubuwan ga da nika yi ka ce wai ban jin shawara, ni da adda Farfesa Kawoji. Ni ho program farfesa guda gare ni mai bani shawara, wanda wallahi ko cikin masu gidaje na, ko cikin masu gidaje na, kowa na taimako na, babu wanda bai taimako ba, babu wanda bai ban kuɗi ƙasa, amma Allah ban da kamar shi. Nan yayi minista, ina da damben ga Ishu'u. Ka gani ai, ba sai an faɗa ma ba.
Ya zo ko dan ba autan Mamman da bai taɓa su.
Lokacin damben Autan Mamma ko damben Autan Mamma da Mai Takwasara dun ya zo, wanda lokacin Goodluck da ya yi minista da zai wuce Birnin Kebbi ko zai wuce gida. Yanzu kana gani ya kire ni, na je junction.
Can.
Ina zuwa junction shi da ya ganan. Da ya gana haka mun ka yi magana, mun ka abin ga ya ganan, mun ka taɓa ya wuce. Kan dai in dawo gidana, wallahi na ga alert na 150,000 ko 200,000 ko 100,000. Wallahi, wallahi ban taɓa wa Farfesa Kawoji kai a rayuwata ta duniya. Farfesa Kawoji ya min abin da haɗin koma ma hannuna na Allah ban manta da shi. Ina gaya ma, haka Ibrahim Gwaggo, haka Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, abin da ya yi min haɗin koma ma hannuna na Allah shi ma ban mantuwa da shi. To balle, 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 balle na Ɗan Sadau Eskudu, Emir Ɗan Sadau, Emir Ɗan Sadau, in an buge ni a gidan dambe ko kuka ya kai. Emir Ɗan Sadau, in an ka buge ni Sakkwato kuka ya kai. Kuma na riƙe da Allah, torar da na san wannan mutum cikin kuɗi yake har abin da ya kawo yanzu. Haka torar da na san Farfesa Kawoji cikin kuɗi yake har abin da ya kawo yanzu. Haka da na san Ibrahim Gwaggo cikin kuɗi na san shi har abin da ya kawo yanzu. Shi a akawunta janar na soja, Ibrahim Gwaggo. Eskudu, kai balle Sani gwamna Mayinci. Kai abin da Bello Dogo, abin da Bello Dogo ya min tun bai da kosilo, shi kuma ban da kosilo muke tare da Bello Dogo. Kuma Bello Dogo wallahi tallahi haka yaka kira na kadai ka ja ce min, "Alzuma kana ina? Ga mu nan tare tare da Konka da Sani gwamna da abokai dai," kaga an to wuri na. Babu abin da ya haka nan kamar ka bar dambe, kamar ka bar dambe, ka bar sana'an nan da ka kai, kai dan wasa. Waɗannan da na ƙannace ka, kaga sun yo angaya sun taho ganin ka, duk duniya babu abin da ya kai haka nan daɗi. To ka nuna kai ba maroki yake ba. Wallahi yanzu inda ni Ishi'u mai roƙo ne ni, ana cewa wai ni ban son abin mutane, ban zuwa wurin masu gidaje na, ban kaza. Ai muddin Allah ya ruha ma asiri, to ka ruha ma kanka asiri. A mai ƙannakka duk inda hake, ko bakin gindin duci kake, wallahi zai zo iske kai ma kuma alheri. Kuma ko bakin rami kake, zai kire ka ga waya, ya kire ka, ya zo ka ya yi ma alheri. To ka gani inda ni mutum, ni sai an kiran. Amma ba in ta in ce ma wani ba da kuɗi ba, ƙarya ne wallahi. Allah ya ruha min asiri. Allah ya ruha min asiri. Yanzu babu abin da an gaba garin rayuwata ta duniya, Ishi'u, a irin halaccin da na je makaranta Arabic, ɗalibawa da Adarawa, Sokoto. Daga can nake tasowa in taho har Emiya Yahaya, in ɗauki kayan Balan Bakoshi, su Gundumi, su Ruwan Gulmari, in kai gidan dambe. Aka tashi wucewa Legas, ni yadda allo na wuce Legas, sai da na kai shekara 3 ƙarƙashin gadon Marimbis ina Lagos, Ishi'u, tare da waɗanga mutane. An ka dawo, ni bi Balan Bakoshi, duk inda ya tafi Balan Bakoshi cikin gidansu, cikin Bakoshi ɗin ga da kan ja. Wallahi duk inda ya tafi tare da ni. Duk inda Balan Bakoshi ta duniya ga tare da ni. Ana nan, ana nan sai gani na zama wani abu. A gadon bin ma sai gani Allah ya ɗaukaka ni. Har Allah ya sa Balan Bakoshi bar dambe, ni ma ni bari, su Gundumi gaba ɗaya, su Garba Taka Lafiya gaba ɗaya, kowa ya bari, su Mamman Raha, su Ɗan Jimma Boro, su Sani Bagon Ɗan Ali.
Allah sai gida na.
Duk gaba ɗaya kowa, su Ɗan Gero gaba ɗaya mun ka raka wanga abu mun ka aje. Wasu na da rai, wasu ba su da rai. To yanzu waɗanga da na koya mana damben ga duk Najeriya in dai ba Shago ba, duk mai dambe Najeriya in dai ba Shago ba, babu wanda kai Gundumi dambe. Kowaye kai kana tsoron Gundumi. In mi a gare ka duniya ga kana tsoron Gundumi. Ko yaren Gundumi sun ruwa, su Garba Takala duk gaba ɗaya, su Altinara, babu wanda bai tsoron Gundumi. To balle, balle Bakoshi.
Shi ko ba wani girma gare ba, amma in ya tsince kanu a Najeriya ba a taɓa ganin wanda ya iya dambe irin Balan Bakoshi ba. Shi ya koya min dambe. Ni ko da ni tashi ni koyi dawa dawa ka nika in sa ƙarhi in banke ka, in sa ƙarhi in banke ka. Allah ya sa ya taimake ni sun ka koya min dambe, kuma Allah ya sa da na bar dambe na bar shi cikin ƙarhi na, cikin ƙarhi na na bar dambe. Yau shekara 2001 na bar dambe zuwa yau. Kaga na bar dambe cikin ƙarhi na, ni koma ina coach Edo Ishu'u. To yanzu Allah ya taimake ni, ina da abin yi. Allah ya kama min, ya taimake ni, ina da abin yi. To ni kuma insha Allah zan kira Gundumi da Balan Bakoshi in karama su.
Wannan Lahadin kenan mai zuwa.
Wannan Lahadi mai zuwa Ishu'u, da yadda Allah da ikon Allah, ba yi na ba, yin Allah ne. Karka ce abin da nika wai yi na, Allah ne, Allah ne ya kama min, kuma Allah ne sa gaba, kuma da Allah ya kama min ni har ka ya Jafaru haka da ikon Allah da yadda Allah, haka Allah zai kama min in harkar su Balan Bakoshi su Gundumi insha Allahu. Duk mai kannata da mai ra'ayina a Najeriya gaba ɗaya mun biɗi kowa. Karka ce ai dun wane na Gurmaɗa ne ko wani abu. Da Gurmaɗa da Jamus da Kudu uwa guda ne. In ba da wani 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 bai yi. In ba da Gurmaɗa ba Jamus ba su yi. In ba da Jamus ba Gurmaɗa ba su yi. In ba da Kudu ba Jamus ba su yi. In ba da Gurmaɗa ba Jamus ba su yi. In ba da Jamus ba, in ba da Gurmaɗa ba kuma Kudu ba su yi. In ba da Jamus ba kuma Gurmaɗa ba su yi. Don haka na biɗi kowa. Wanga lokaci na ya kama na taimako a karama wanda Allah ya wa zalunci. Kuma waɗanga mutane mun gode ma Allah suna da rayuwa, suna da rayuwa. Kowa na nan da rai ne, lafiya lau, Gundumi lahiya lau, Balan Bakoshi lahiya lau. To za mu ɗauko su, za mu zo nan gidan dambe na da yadda Allah, da yadda Allah da ikon Allah za mu karrama waɗannan mutane. Ishu'u, don haka mun gode ma Allah.
To me za ka ce game da masu kallon ka a YouTube?
To abin da nika ce ma masu kallo na YouTube, don Allah kai mai kallo na a YouTube, ka danna min subscribe, ka danna min ƙararrawar nan in dai kana ƙannata, in dai kana ra'ayina, kai mai kallo na a YouTube, ka san a yi subscribe, to ka daha min ƙararrawar nan.
Domin samun dambe da ka ɗaura.
Don in ɗaura damben nan lafiya kuma in ji daɗi na ɗaura shi. Kuma duk inda wani mai bibiya ta yake, in dai kana bibiya Ali Zuma, in dai kana bibiya Ali Zuma na Bala Shagari, na Altina Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Ibrahim Gwaggo ɗan Shinkahi, na Emir ɗan Sadau, na Sani Gwamna Mayinci, alhamdulillahi, Allah na gode ma, Allah na gode ma. In dai kana bibiya ta kai mai YouTube ga YouTube ɗina, to don Allah ka danna min ƙararrawa, ka yi min subscribing. Don Allah ka danna min ƙararrawa, ka yi min subscribing. Kuma na gode ma Allah, alhamdulillahi.
Kamar wasu mutane daga ciki suna cewa sun fara ganin damben ka live ranar Lahadi da safe.
A'a, ai Ishu'u na mance. Yanzu in Allah ya sa baka zo gidan dambe ba, Allah ya taimake ka baka zo gidan dambe ba, ko kana da wata harkar da ka kai ta hana ma zuwa gidan dambe, to don Allah don Annabi, dan harkar nan ta hana ma zuwa gidan dambe, live ka diba gidan damben Ali Zuma, gidan damben Ali Zuma. Da ka ce gidan damben Ali Zuma, ka diba za ka gane, ka dawa min ƙararrawa, to za ka gane ne live, live duk damben da an ka yi a Lokacin inda za mu fara dambe tun 11, dan mun fara dambe har zuwa ƙarfe 1, duk damben da mun kasa aka live za ka gane kamar yadda ka sa ana ƙwallo a Najeriya, za ka ga ƙwallon nan live har a gama.
a lokacin kenan. Mutum zai kai shi kai tsaye kenan.
To haka za ka ga gidan dambe na live har an gama dambe, ba sai ka zo gidan dambe ba, ba sai ka zo gidan dambe ba. In aiki ya same ka baka samu zuwa ba, ko cikin ina haki, in dai akwai network, to ka buɗe wayar kaɗai, ko karamata ko wace iri ta, ko Nokia ta gare ka, buɗe wayar kaɗai, za ka ga gidan damben Ali Zuma insha Allah. Alhamdulillahi, na gode ma Allah.
Allah ka wada karsa nawa ɗiyar Jafaru wannan kuɗi lafiya. Ubangiji Allah ka sa in ƙare da su Gundumi da Balan Bakoshi lafiya. Alhamdulillah.